To jama'a masu kallon mu, barkanmu da wannan lokaci, barkanku da sake kasancewa tare da mu a cikin wannan shiri na Naji Na Gani. A yanzu muna a daidai da inda babban bankin Najeriya yake, wato CBN, inda mutane adadi masu yawa suka fito wannan zaure domin tabbatar da cewa sun ci gaba da yin zanga-zangar nan na neman gwamnati ta kawo ƙarshen wannan runduna ta musamman, wato SARS, wanda aka ce an riga an tarwatsa wannan runduna ko an riga an soke wannan runduna ta SARS, amma daga dai ƙarshe masu zanga-zangan ba su daina yin zanga-zangan nan ba. To yau sun ce wannan zanga-zangan da ake mai taken addu'a ne kuma na neman cewa gwamnati ta biya bukatu.
Mun shiga cikin CBN din ba? Bari in zo in same ku.
Baya ga soke runduna ta musamman ta SARS, akwai ta abin da ake to kuna gani ga su nan da mabambantan saƙonni waɗanda suka yi magana akan cewa suna neman a soke rundunar SARS, kuma an soke wai akwai matsalolin da suka shafi yunwa, matsalolin da suka shafi na tsaro da dai sauransu.
Ga mu nan cikin CBN din ba, bari in zo in same ku. Na? Muna cikin CBN din. Mun shiga inda mutane suka shiga, amma za mu Eh, ni ban san
Kuna gani dai mabambantan sakonninsu kamar "Nigeria shall be great again", "End insecurity" da dai sauransu.
Oh, church ne. Bari mu fito kawai mu wuce, wani mai
Za ku ga mutane da dama waɗanda suke wannan tattaki, waɗanda suke tattaki akan cewa a kawo ƙarshen wannan runduna ta musamman.
Ai ni ban sani ba, na
To gashi dai kuna ganin yadda abubuwa ke wakana, yadda mutane ke tururuwa zuwa wannan wuri domin nuna ɓacin ransu akan abubuwan da ke faruwa. Ko za mu so mu ji ta bakin mutane me ake yi a nan a yau. South.
Good.
Don't worry. Go on.
Okay. English, please.
Your name?
My name is Isa Best.
Why are you here?
I'm here to protest against all the wrong policies of government, inhuman policies of government. I have been here because I graduated in my school from 2016. I have no employment. I have see, this is the 14th year of my graduation. No employment. The government say I must become a farmer. I have made a farm, and the herdsmen have eaten away all my crops, and there is no way I can guarantee my security. I cannot feed myself. I cannot feed my family. I don't know where to go. I need the government to be up and doing from now. The government. I cannot continue to pay taxes because when I have bank account, the taxes are being collected from the bank. The government does not give me anything. Does not guarantee my security. Why? Why this? I need the government to be up and doing. I need the government to rise. Not the citizens will rise. They say the power belongs to the people. It must begin to count. This power must belong to the people from now henceforth. Nigerian youth are no longer lazy again. Nigerian youth are working, and the government youth from now.
Thank you. Kun da ji ta bakin shi yadda ya yi magana akan yadda wannan abubuwa kamar rashin wanda yake kai ga mutane rasa rayukansu a gonakinsu da dai sauransu. Za mu ci gaba da ji ta bakin mutane mu ji abin da suke son su faɗa.
My name is Peter Ibrahim.
Why are you here?
Okay, actually, we are here to pray for the country because the country has long, for a very long time, the country has gone backwards. And we feel as nation, as just as the man of God has said, as a nation that we must stand up to be truthful in our homes, in our churches, wherever we are, we must stand up and be faithful in our little works, and the country will be a better place. And so we are here to work, to pray, and to pray that God should revive our country because the country needs better. I'm a student, I'm final student of University of Jos. Currently, I'm at home due to ASUU strike. And we feel that the government has refused to fund the university system. So we are praying and hoping that the country revives back. We are praying that the country comes back to its lost glory. Thank you very much.
Kun dai ji wannan matashi ne da ke jami'ar Unijos wanda ya ce yana buƙatan a kawo sauya abubuwan da ake yi, abubuwa da dama da ke faruwa a ƙasar nan kamar rashin tsaro da dai sauransu. Muna ji daga bakin matasa daban-daban waɗanda ke son su yi magana akan me yasa suka fito.
I don't know what I want to say right now. My name is Ibukolu Olanrewaju Roberts.
Why are you here?
I'm here because I came to protest. I'm actually tired of the way the government is being run.
A lot of youth are suffering, and Mr. President is pretending not to hear what is going on. He's pretending not to hear us, and this is no longer funny anymore. We are having a peaceful protest, but look at police and look at all these armed forces with guns threatening to shoot. Did we come here to? Are they seeing us with any weapon? We are only holding a placard and a Nigerian flag. Are they supposed to be shooting at us? Are they supposed to even be threatening to shoot with tear gas and so many other equipment? This is not funny anymore. Nigerian government is not giving us what we want. And Mr. President said the youth are lazy. We are not lazy.
Thank you.
I don't really know what.
Ok, kun dai ji ta bakin wannan matashiya wacce ta ce ta fito ne domin nuna bacin ranta akan abubuwan da ke faruwa a ƙasar nan, rashin tsaro da dai sauransu. Kuna dai ganin yadda abubuwa ke wakana, ga matasa, ga jami'an tsaro a jibge a wannan babban bankin Najeriya, wanda suka fito kwansu da kwarkwatar su domin neman abin da suke cewa bukatu ne nasu na yau da kullum wanda gwamnati bata biya musu ba. To, bari mu dai shiga cikin wannan tarin mutane da muke kallo a nan, mu ji ta bakin su me ke faruwa da dai sauransu. Ku ci gaba da kasancewa tare da mu don jin ta bakin matasa. Would you like to talk? Yeah? Would you like to talk?
No.
Okay. Ga matasa da dama masu mabambantan saƙonni da ke cewa a kawo ƙarshen runduna ta musamman na SARS, kuma kun gani a Future Matters ga mabambantan sakonninsu.
Such program, we are here waiting for our colleagues, the youth, to come out and move together. Yeah, actually, we are doing this to save our future. It's not about you're a Christian or you're a Muslim. We are all out here to defend our own future. So we are not here for Christians, we are not here for Muslims, we are here for the entire Nigerian youth. We move together, we stand together, we fight together.
Yes.
To the last of our blood.
Yes.
We move together.
We
Arise, Nigerian youth.
To terrorism, to banditry, to kidnapping, to diabolism, to anything lism.
Yes.
To corruption, wanton killings of innocent Nigerians. End corruption, end SARS, end SWAT, end police brutality, end bad governance in Nigeria. We move. We are here irrespective of political, tribal, or religion affiliations or persuasions. We are one Nigeria.
We have seen too much. We have heard too much.
And we are not ready to give up. With everybody to work.
Yes.
It's okay.
Yes.
One love. One love. One love.
We are not asking too much. We are not asking too much.
We are not scared to
What do you ta bakin waɗannan matasa? Kun dai ji ta bakin waɗannan matasa waɗanda suka fito domin nuna ɓacin ransu akan wannan lamari da ke faruwa a ƙasa. Tun duk da cewa gwamnati ta biya wasu buƙatunsu, har yanzu ba su daina zanga-zanga ba. Kuma yau wai sun fito ne don a yi addu'a, a haɗa kai 'yan ƙasa matasa, a kawo ƙarshen matsalolin da suka addabi Najeriya kamar rashin aikin yi, rashin tsaro da dai sauransu. A nan dai za mu kawo ƙarshen wannan shiri na musamman a yanzu. In muka je wani zauren inda akwai masu zanga-zanga kuma, za mu ƙara shigowa wannan zaure. A halin yanzu dai a nan za mu dasa aya, mu ba ku dama lokaci kaɗan. In muka shiga wani zauren za mu shiga wannan zauren kuma. Wassalamu alaikum.
Wannan ai ba mu ba ne.